Shin da gaske ne idan na karɓi bashin karatu a Najeriya kuma na ƙi biya za a kai ni gidan yari? Wannan na daga cikin tambayoyi da aka fi yi tun lokacin da shugaba Bola Tinubu ya sanya hannu akan dokar bayar da bashin karatu a Najeriya. To da farko dai bari ku ji, duk wanda aka baiwa wannan bashi zai fara biya ne shekaru 2 bayan kammala shirin yi wa ƙasa hidima NYSC. Za a rinka yankar kashi 10% na albashinsa ana biya. Idan aikin kanka da kanka kake yi, wato ba ƙarƙashin wani kake aiki ba, to gwamnati za ta rinka karɓar kashi 10% na yawan ribar da kake samu a kowane wata, inda za ka rinka kai kuɗin banki da kanka kuma babu ƙarin kuɗin ruwa a lokacin biyan bashin. Idan ka ki biyan bashin ne, za a iya yi maka hukunci na ɗaurin shekaru 2 a gidan yari ko kuma tarar kuɗi naira 500,000 ko kuma dukansu. Ɗaya daga cikin ƙa'idoji da za ka cika kafin cancantar karɓar wannan rance shine dole sai idan ka samu gurbin karatu a jami'a ko wata babbar makaranta ta tarayya ko kuma jiha. Wannan doka dai za ta fara aiki ne a watan Satumban wannan shekara ta 2023. Wane ɗalibi ne zai iya samun wannan bashi kuma wane ne ba zai iya samu ba? Kafin a baka, dole sai ka kasance baka samun kuɗin da suka kai naira 500,000 a kowace shekara, kuma masu biya maka kuɗin makaranta ma ba su da shi. Sannan dole sai ka kawo garanto biyu da za su tsaya maka, kuma dole su kasance mataki na 12 na aikin gwamnati. Ɗalibai za su iya neman bashin ta hanyar makarantun da suke ciki, inda makarantun za su shige masa gaba. Za a tantance ɗalibi a ga ko ya cancanci karɓar bashin. Dokar ba za ta yi amfani ga duk wani ɗalibi da zai yi karatu a wajen Najeriya ba, ko kuma mai karatu a makaranta da ba ta gwamnati ba. Idan ya kasance ka ci bashin bankin ilimin a baya kuma ka ƙi biya, ba za a ƙara maka wani bashin ba. Idan har wata makaranta ta taɓa samun ka da laifin sata amsa ko rashin gaskiya da kuma laifi da ya danganci miyagun ƙwayoyi, wannan ma zai hana ka samun rancen. Yaya kuke ganin waɗannan sharuɗa na karɓar bashin karatu a Najeriya?